Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai suna Kasuwar YouTube, wanda kamar yadda kuka sani a baya mun yi muku bayani akan ku kuma ce mun ba ku zaɓi akan ku zaɓi wannan abu kuke buƙata tsakanin a tsaya zuwa lokacin da za a baiwa su Mubaraki, ma'ana channel ɗin Mubaraki, a tsaya zuwa lokacin da za a ba su talla domin a samu ƙarin mutanen da ake buƙata, ko kuwa a'a, kawai a fara wannan tsari na KYT Channel Room. Saboda sanin kanku ne cewar mutane da yawa suna ta turo mana sako, kamar yadda muka faɗa muku a wancan bidiyon, cewar mutane da yawa suna ta turo mana sako akan cewar a fara, a fara, a fara, duk da mun faɗa musu cewar muna so mu samu wani adadi na mutane, amma kuma gaskiya saƙon ya yi yawa, wasu har suna ganin kamar ba daidai ba ne abin. Waɗanda kuma wannan abu yana faruwa ne ba ta silar komai ba face yawanci ta silar abokai. Misali, za ka samu wani yana harkar YouTube, wanda duk wanda yake harkar YouTube na san yana fama da irin wannan ƙalubalen. Zai ga wasu mutanen suna ta tsangwamarsa, suna ta ce masa abubuwansa ƙarya ne, kaza kaza, ai ba zai taɓa ci gaba ba, ba zai taɓa samun abin da yake buƙata ba. Wanda kuma ta silar hakan, misali yanzu in kana da aboki, idan ka faɗa masa cewar ka shiga wannan tsarin zaka samu subscribe cikin kwanciyar hankali, kaza kaza, to shi kuma zai sa ka a gaba akan cewar ƙarya kake yi, wannan abin yaudara ce kawai, an yaudare shi, an ci kuɗinsa da dai sauran wasu abubuwa. To zai zama na cewa ana ta gaya mar irin waɗannan abubuwan, shi kuma saboda ya matsi ya tabbatar musu da cewar wannan abu gaskiya ne, sai ka ga yana ta buɗe mana wuta akan cewar a fara, a fara, duk da cewar ba mu samu adadin mutanen da muke buƙata ba. To kasancewar wannan abu da yake faruwa shi yasa mutane suke ta cewa a fara, a fara. Na san akwai wannan abubuwan a ciki, wanda kuma duk wanda yake harkar na san cewar ya san wannan dalilin ne. Yawancin mutanen na san cewar wannan dalilin ne yasa suke ta cewa a fara, a fara, saboda akwai abokansu da basu gaskata ba, su kuma suna so su tabbatar musu da cewar wannan abu gaske ne, shi yasa suke buɗe wuta akan cewar a fara. Wasu kuma ba haka ba ne, kawai suna gaggawa ne saboda ita suna so su kai matakin da suke buƙata saboda bukatunsu na rayuwa. Kasancewar yanzu ana cikin wani hali, suna so su wani mataki da za su fara samun kuɗi a channel ɗinsu, shi yasa suke so a fara da wuri. Wanda kuma abin da baku gane ba anan shine ita harkar YouTube tana buƙatar haƙuri da juriya da jajircewa. Duk wani abu da zai faru kawai ka ɗauka a matsayin ƙalubale. Duk abin da ka kasa yin sa a yau akan harkar YouTube, sai ka bar wa gobe. To amma dai duk da haka dai za mu duba mu ga su wane ne suka fi yawa, ma'ana su wane ne suka fi yawa a cikin voting din namu, su wane ne suka fi bada comment da yawa akan cewar waɗanda suka fi cewa a fara ne suka fi yawa, ko kuwa a'a, waɗanda suke ce a yi haƙuri har zuwa lokacin da za a kai matakin da za a bi wasu Mubaraki talla, har a kai matakin da za a samu adadin mutanen da ake buƙata ne suka fi yawa ko kuwa. To yanzu dai za mu duba kamar yadda kuke gani, wanda yanzu ga comment na farko inda Bashir B Bash gashi nan ya ce ya kamata a bada talla zai fi saboda a sami adadin mutanen da ake buƙata, wanda kun ga wannan yana goyon baya ne akan haka. Sai wannan na biyu shi ma ya ce ku fara bada talla a channel ɗin Mubaraki, wanda hakan yana nufin shi ma yana goyon bayan akan cewar a fara bada talla. Sai wannan shi ma yake ya ce gaskiya a jira a bada talla. Shi ma kaga abin da yake nufi, yana nufin a jira har zuwa lokacin da za a samu adadin mutanen da ake buƙata. Sai wannan shi ma ya ce a gani na a fara bada talla kafin a fara, Allah ya taimake mu, amin. Shi ma abin da yake goyon baya kenan. Sai wannan shi ma mai suna Rabi Umar Taka ne ko Taka, gashi nan dai Taka TV, ina ga Taka TV gashi nan, ina son ku fara, okay, ina son ku ba da tallan kafin ku fara. To shi ma wannan kun ga yana goyon bayan haka. Sai wannan shi ma ya ce a fara kafin a basu, wanda shi kuma kaga yana goyon bayan cewar a fara yin talla kenan. To nan ƙasa gashi nan shi ma wannan ya ce ya kamata a fara ba da talla, kamata a ba da talla kafin a fara tsare-tsaren. Sai wannan shi ma ya ce a jira, wanda shi ma yana nufin a jira a ba da talla kafin a fara. Wannan shi ma gashi nan mai suna Sham Smart TV shi ma ya ce assalam, ni kam a nawa ra'ayin ina ganin ya kamata a fara bayar da tallar kafin a fara tsare-tsaren. A fara dai kawai ya rubuta, amma yana nufin tsare-tsaren. Sai wannan kuma ya ce a fara kawai. Kamar yadda kuke gani gashi nan lissafi yana tafiya, wanda yanzu mun samu mutum biyu sun ce a fara, inda kuma mun samu mutane gashi dai kamar yadda kuke gani lissafi yana tafiya cewar kada a fara har sai an ba da talla. Ga wannan shi ma ya ce a ba da talla tukun. Wannan shi ma na ƙasa ya ce a fara kawai, wanda shi yana goyon bayan cewar a fara kawai kafin a ba da talla. Sai wannan na ƙasa ya ce gaskiya ina ganin zai fi a fara wannan tsarin kafin a ba da talla, kafin a tallata wa duniya, wanda shi ma yana goyon bayan Cewar kada a ba da talla tukunna har sai an fara. Sai wannan, kamar yadda kuke gani, gashi nan mai suna Ahmad MD, shi ma ya ce a ba da talla a tashar Mubaraki, shi ma yana goyon bayan a ba da talla. Sai wannan shi ma ya ce mu ƙara haƙuri a ba da talla a samu adadin da ake so, wanda shi ma yana goyon bayan cewar a fara ba da talla kenan. Kamar yadda kuke gani, ga wannan shi ma mai suna Umar Muhammad ya ce kar a fara, ma'ana kada a fara tsarin har sai an ba da talla don a samu adadin mutanen da ake buƙata. Kamar yadda kuke gani, ga wannan shi ma mai suna Zumus ne Crypto Billionaire ko menene, gashi nan dai, shi ma ya ce a fara kawai kafin a ba da talla, wanda shi ma yana goyon bayan cewar a fara. Sai wannan shi ma, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce a fara kawai sannan a ba da talla. Ga wannan shi ma mai suna ZMS TV, shi ma ya ce a fara kawai. Ga wannan shi ma mai suna Rayuwar Aure TV, channel ce ita ma mai suna Rayuwar Aure TV, shi ma ya ce a fara kawai. Sannan ga wannan mai suna Muktar Fasaha TV, shi ma ya ce a fara a yi talla, ok, a bari a yi talla a channel ɗin Mubaraki TV sannan a fara. Sai wannan mai channel ɗin mai suna Arewa 94 TV, shi ma ya ce ina son a fara. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai lambobi suna tafiya, yana nuna mana adadin mutanen da suka ce a fara da kuma adadin mutanen da suka ce a bari sai an ba da talla, kamar yadda kuke gani. To bari mu koma comment na gaba. To kamar yadda kuke gani a wannan comment na gaba shi ma, kamar yadda kuke gani, ga wannan shi ma ya ce mai suna S Sagiru 123 TV, wanda shi ma ya ce ina so a fara wannan tsari kafin a ba da talla. Sai wannan mai suna A1 Fasaha, shi ma ya ce a ba da talla kawai, bayan nan sai a fara. Sai wannan shi ma ya ce mu yi haƙuri. Sai wannan mai suna M Yax ya ce mu yi haƙuri a sa a Mubaraki TV. Sai wannan shi ma mai suna MA Studio, shi ma ya ce a fara kawai, bayan nan a ba da ɗauke, bayan an ba da talla, wanda shi ma yana goyon bayan cewar a ba da talla. Sai wannan mai suna Sajjad Hausa TV, shi ma ya ce a fara tsarin kawai. Sai wannan mai suna Taskar Malaman Addini, shi ma ya ce mu ƙara haƙuri har a ba da tallan, ina ganin zai fi idan aka samu adadin mutanen da ake so, ma'ana idan aka samu mutanen da ake so, wanda shi ma yana goyon bayan cewar a fara ba da talla a channel ɗin Mubaraki kafin a fara. Sai wannan shi ma mai suna ya ce mai suna Aso Annabi a Huta TV, wanda shi ma channel ce mai suna Aso Annabi a Huta, ya ce a ba da tallan ina ga kamar yafi, ma'ana a ba da talla a Mubaraki TV kafin a ba da, ok, kafin a fara wannan tsari. Wannan kuma ya ce ina son a fara tsarin, wanda shi yana goyon bayan cewar a fara tsarin kawai. Sai wannan shi ma ya ce mu fara kafin a ba da talla zai fi. Ga wannan mai suna Arewa na Kowa TV ko na Kowa ne dai, gashi nan dai a rubuce Arewa na Kowa TV, wanda shi ya ce ku bada a tallata har a samu abin da ake so, wanda shi ma yana goyon bayan a tallata a channel ɗin Mubaraki. Sai wannan gashi nan kamar yadda kuke gani mai suna Almadaniyi King TV, shi ma ya ce ni na fi so ku ba da talla kafin farawa. Sai wannan shi ma mai suna Usman Umar ya ce muna godiya sosai kuma muna tare da ku, wanda wannan ban san me yake nufi ba, yana goyon bayan a fara ne ko kuma baya goyon a fara, shi dai bai yi magana ba. Sai wannan kamar yadda kuke gani mai suna KB Romeo, ma'ana KB1, wanda shi kuma ya ce abin da zai fi kawai shine a fara cikin, ok, a fara aikin, in ya so daga baya a ba da talla, wanda shi ma yana goyon bayan cewar a fara aiki kafin a ba da talla. Sai wannan ya ce ina so a fara tsarin, ma'ana a fara tsarin kafin a ba da talla. Sai wannan shi kuma mai suna Kero Singh TV ya ce shi ma mu yi haƙuri, ma'ana yana nufin a yi haƙuri har zuwa lokacin da za a bai wasu Mubaraki talla, wanda bayan an ba su za a zo a ci gaba da wannan tsari, ko kuma ce za a fara wannan tsari mai suna KYT Channel Room. Sai wannan mai suna Arewa na Kowa TV, wanda ba za mu lissafa da nasa ba kasancewar ya riga da ya yi commenting a farko, yanzu ba za mu lissafa da nasa ba. Sai wannan ya ce a ƙara, ok, Allah ya ƙara ilimi, wanda shi kuma baya goyon bayan cewar a fara ko kuma kada a fara. Sai wannan kuma mai suna Sham Smart TV, wanda shi ma mun karanta abin nan ɗinsa a baya, ya ce ni kam a nawa ra'ayin ina ganin ya kamata a bayar da talla, wanda mun riga da mun karanta comment ɗinsa a farko, saboda haka yanzu ba za mu sake sa shi a lissafi ba. Kamar yadda kuke gani, sai wannan mai suna 2KTVS ya ce shi ma muna so a fara. Sannan ga wannan mai suna Bakana na Hausa TV ko Bakana na Hausa TV, ya dai danganta, ban san me yake nufi ba. Shi ma ya ce ya kamata a bada talla kafin a fara tsare-tsaren. Sai wannan mai suna Ibrahim Goni ya ce ni kan a gani na a fara bada talla kafin a fara, Allah ya taimake mu, amin. Wanda shi ma mun riga da mun karanta sakonsa, saboda haka ba za mu yi lissafi da shi ba. To gashi nan dai sako ya zagayo, mun dawo zuwa yadda muke. Saboda haka waɗannan su ne jerin sakonnin da muka samu, waɗanda muka samu a cikin comment, waɗanda suka yi mana comment da waɗanda suka ce a fara da waɗanda suka ce kada a fara. Wanda kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne lambobin da suke nuna cewar a fara ko kuma kada a fara. Kamar yadda kuke gani, adadin waɗanda suka fi yawa su ne waɗanda suka yi rinjaye akan cewar a fara ko kuma kada a fara. Saboda haka kun ga yanzu za ku yanke hukunci da kanku akan cewar su wane ne suka yi nasara. Bidiyon mu na gaba insha Allah za mu yi bayani akan dokoki da kuma yadda tsare-tsaren abubuwan suke, yadda za a bi su ba tare da an samu wata matsala ba, ma'ana yadda za a yi su successfully ba tare da an samu wata matsala ta shigo ciki ba, wanda waɗannan dokoki da za mu saka su ne dokokin da za a bi a gabatar da wannan abu cikin sauƙi kuma ba tare da an samu wata matsala haka, wanda insha Allah wanda an bi waɗannan dokoki komai zai tafi yadda aka tsara. Saboda haka a bidiyo na gaba za ku ji mu da dokoki na wannan tsari mai suna KYT Channel Room. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka daure ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun jame a bidiyo na gaba.
Audio Jungle.